Ya ce mutumin nan ya gane ni. Kuma fa in ya gane ni fa ba zan samu aikin nan ba.
Hello?
Ranka ya daɗe su. Eh.
Ok, sun kawo? Su tura wancan ofis ɗin. Ya ba sakatare zai mun.
Ok. Ki je, MD yana son ganin ki. Ko lafiya?
Gaskiya ne. Kin yi ƙoƙari kin zuwa mataki na 10 a wannan ma'aikata ta ilimi. Kin zuwa matakin gurbin wanda ya rasu. Muna so da mu mai gurbi akan wanda ya rasu. Gashi kuma Allah ya kawo ki, kina da ƙoƙari, kina da hazaƙa. Gashi gwamnati ta ɗauki nauyinki, za a fitar da ke waje domin ci gaba da karatu. Ga kuɗin gida da ta baki naira 720,000, ga kuma kuɗin transport naira 30,000 daga tsohon gidanki zuwa sabon gida. Sai dai kashi ba irin ku ma'aikatar ilimi take ba aiki ba, ba ki cancanta ba. Azzaluma, macuciya, ballagaza, yar tasha. Ba ni kuɗin da kika karɓa ba.
Shi hannun biri da barna ake yi mai kwatance, duk bil'adam ya san wannan. Cikar dubu ake ta gudu an riƙe ana ta bugu sai a jiki har ba nan. Izina tana ta nuni in an tuna imani to sai a tuba kuma shi kenan.
Ma'aikatanmu tana son mutum mai ilimi, mai nutsuwa, mai kamala, mai hankali, wanda ya san daraja al'umma, ba irin ki babban lagaza. Tashi ki fice mun daga ofis. Get out my office. Ana neman mutane masu daraja masu wannan. An tashi an ba wacce bata san darajar mutane.
A'a, lafiya? Lafiya me ya faru? Menene? Bari in je wajen MD.
Reza ke bakar ashana ce, reza sa maza su kwana hawaye, reza ɗan Ali da wayan sani, reza ba halin mutan kirki ba, reza, reza ce, reza, reza ce, reza ke bakar ashana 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 ce.
Allah. To da ki koma mana daga nan ko?
A'a, ba ai haka tun daga yanzu.
A'a. Wanda tun daga yanzu.
Ba damuwa ƙawata, na gode. Ki gaida gida.
A to kin ga ina ma manta da jakar tawa.
A to is bari in ɗauko.
Bari in ɗauko.
A ina zuwa, bari in ɗauko miki. Okay, to. Ƙawata.
Ki sauri da Okay to.
Wallahi gashi. Wallahi a falo kika barta.
Godiya nake.
To ki gaida gida. Na gode.
Yawwa, bari na kira mai keke napep ya zo ya ɗauke ni.
Shi kenan, kira. Ki gaida gida.
To ai ban ga wayar tawa ba.
Wai ki kuma?
Wallahi ba ta nan. Ko dai tana ciki na manta ta ne.
A'a, haba dai, sai dai ko a hanya kika bata, amma waya kuma me zai kawo waya?
Cikin falo kuma abu a jaka.
Wannan a hanya kina ga a cikin gidanki ma fa na yi waya da wayan nan, kuma sai da na kira ki ma na zo gidan nan.
To gaskiya ni babu wata waya, kuma jakakki yanzu yanzu nan na ɗauko miki ita. Ki kira layin, bari in kira miki layin.
Yanzu duk abin da ake ba da labari a gari kenan, abin naki har kaina zai zo, ba iya kan jama'a gari da kike yi wa ba.
To da ba don wayata tana gurin caji ba sai in kira miki layin ma, ki kira layin mana ki ji yanzu.
Wani na kira layi bayan da na shigo waya gidanki?
A'a.
To tsaya ki ji.
A tsaya ƙawata, muna mutunci, kafa sharri ya shiga tsakanina da ke. Ko kuma a'a.
Ina magana sharri?
To ki zo har gidana ki laƙa min laƙanin sata kamar ya.
To ai dama a gari ana faɗa, idan kina wa kowa yana haƙura, wallahi ni ba zan ƙyale ba, zan kai ki police station.
A'a, bari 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 bari, muna mutunci da ke, karki min haka da Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi ki je ki nemi wayarki inda take, amma gaskiya ban ji daɗi ba.
Wane in nemi waya? Na zo da waya ta gidanki.
To ya za ki zo har cikin gidana ki ce kina neman waya?
Ba ni waya ta salin alin, ba wanda ya ji abin da muka in kama hanya in tafi, ki ban wayata, in ba haka ba wallahi daga nan police station zan tafi.
Police station?
Police station zan tafi in kai ki.
Abin har yayi zafi haka?
To menene, na zo da waya, na yi kira ki a waya a cikin gidanki.
To kin ga lokacin da na ɗauka?
Sai ban gani ba jakar da na bata a ɗakin ki.
To mu je ki duba. Mu shiga ki duba, zo ki gani. Duka har ƙarƙashin gado na ki duba. Bismillah. Mai gida, nawa ne kuɗinka?
400.
Daga Zura zuwa Fage ne 400? Haba malam, me abin 400?
To ai baki ga zagayen da muka yi ba.
Kawo 600 baka 1000. Ban ma fito da kuɗin ba da Allah, bari in shiga gidan in ɗauko maka.
Har yanzu bata fito ba. Matsalar ma ta karɓi 600 kuma ta ƙi fitowa. Allah ya ba mu a gaba. Allah ya isa tsakanina da ita.
Sannu na gyaggyal sarkin kwalliya.
Ba dama a yi kwalliya sai ka ji ana cewa ya na kwalliya, uwa na kwalliya. Mai gida, yanzu ni ba zan maka kwalliya ka ji daɗi a ranka ba.
Ai kwalliyar da kika yi ba dan ni kika yi ba. Dan duniya ta gani kika yi, gashi nan kuma za ki tafi duniyar ta gani.
A'a. Abin da ka sama na cancare saboda bikin Aminiya ake damu, yanzu nake cewa zan shigo gurinka.
Kin iya magana wajen zance ba a ka da ke. Yanzu ni kina matata ba za ki kwalliya ba sai za ki fita, za ki tafi ke ga ki amara ƙirjin biki.
Mai gida, babu taliya, babu shinkafa, ba mai, ba magi, ba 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 ba, Allah ya raba mu ma da babu.